Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Baka da mutunci kuma baka san halacci ba. Ne maka halacci amma kana so kai min haramci. Shi yasa kaga gaba ɗaya idan zan yi mu'amala da al'umman mu sai na duba ne. Ina balas ina na jiya?
Yanzu Bala, ba ga mahaifina ne ya rasu yau da safe ba. Abinda za ka duba gani, babur ɗin nan naka zirga-zirga ne ta yi da shi, ba ni asibiti ba ni ina. Yau da sassafe aka yi min rasuwan nan, amma yanzu ana zaman makokin nan ka zo cikin mutane ka tozarta ni saboda Allah ya ma wani abu na rayuwa.
Tozarta Tozarta ka ne?
Ba haka wallahi, tozarci ne. Tozarci ne.
La, kaga rashin mutunci da rashin imani. Mutum da haƙƙinsa ba zai magana ba. Ina ruwana da zaman makokinku?
Bala, ubana fa.
Ina ruwana, ubanka ubana ne?
A'a, amma duk duniya ina da wanda ya wuce mahaifina.
To ni kuma duk duniya ba ni da wanda ya wuce wannan a daidaita sahun.
Haba mala, haba mala, ba ka da ban Allah abin da ya same shi. Baban shi fa ya rasu.
Qur'ani Bala, in banga a ɗaya sahunka na karɓa a gunna yana miƙe, in banga jimaman da nake ciki na zabga mamari.
Ni?
Qur'ani Bala.
Ni zaka zabga
Wallahi na zabga mamari.
Yanzu ba Bala, dan Allah dan Annabi, yanzu ka tausaya masa da me zai ji, da kuɗin balas ko da kuɗin ko da yanda babansa ya tafi lahira.
Yanzu ma haka duk wanda zai tashi daga zaman makokin nan ɗaukar shi ake a ɗan sahun a kai shi gida.
Abin da magani ma
An tishe mun shi kenan, an lalata mun, sai na wani juyan kenan. Amma tishe mun. Dalla ku daina ɗaurewa ƙarya gindi da Allah. Ba ku ko al'ummar mu, me yasa kuke haka? Ku goya min baya, ni ba mai goyon baya kenan, ni da haƙina.
Yaro.
Na'am.
Ina so in ma magana ne.
To,
ya masa da.
Arziki kafin ka yi miliyan sun yi, amma sun shuɗe, babu su a duniya. Kai ma wata ran labari za ka zama.
A wannan tsohon na san shi. Kana yin shaidar zir a kotun yan awaki. Dalla ba ruwanku.
Bala, uba fa. Yanzu duk duniya ina da wanda ya kai ubana ne?
Ina ruwana da babanku?
Saboda ka ban fatis.
Ba ni mukulli na. Ban mukulli na. Ka je ka ji makoki. Kuma na ƙwace shi, ba wani abu da za a yi, ka cuci kanka, dama mun yi agreement da shi ko? Kwana ɗaya in ba a duba mun shi ya gani. Su zama shaida. Ba ni mukulli na. Ungo, ka je ka ajiye mun babur ɗin nan. Mu je, zan fika.
Office.
Zan nuna ma inda za ka ajiye. Kuma ko ku zage ni, ko ku yabe ni, ko ku ce ina da mutunci, ko ku ce bani da mutunci, bana neman yabon kowa.
To je ka.
Yauwa.
Mutunci
Dan kullu an ce Dan kun la'antacce ne ku me?
Gidan Karuna, je ka gidan Karuna. Je ka gidan Karuna.
Dan Allah Sumayya, ki masa ki je ki karɓo min, karki daɗe. Kin ga na riga da na gama magana da ita, ta gama min ɗinki.
Yanzu yanzu da Umma, wallahi yanzu yanzu nan kake da.
To ki sauri kafin abban ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Abba. San da dawa ka a riƙe.
Ah, wannan.
Abba, ku bani in riƙe.
Sumayya, wannan. Kai daki, je ki daki ta
San da zuwa.
A gida.
Abba, Sumayya gaji.
Alhamdulillah. Yau.
Kuma wani abu muka samu.
Kin san an dan samu albashi.
Masha Allah.
To kuma aka ce lokacin albashi yayi ko yayin ya dan tsotsa dan taba ko yaya ko?
Wallahi.
Kuma bara in je in karɓo.
Ina za ki je?
Yanzu zan dawo.
Kada fa ki yi wasa cikin ranar ki dawo gida yanzu. Kin ji ko?
Ba za ta daɗe ba, yanzu nan saƙo kawai za ta karɓo min ta zo nan maƙota.
Ga wannan. Kaza ce. Hadda ni a ciki. Hadda ni za a dafa. Ba Wannan na Umma ne.
Wannan fa?
Umma zan kaiwa. So a yi haƙuri, ba komai.
Ya kyau,
Ba za mu ci madalla.
Fito lafiya.
Ehe. Wa hajiya, ga wannan ɗin kaza ce da kuma lemu. Na ce bara in kama ki su mana kai musu, amma rabin kazan na basu, ke kuma nan guda ɗaya ce, ga kuma lemu za ki amfani da shi.
Da gaskiya ka taka, sai ka hawo da ledojin, sai ka ce mama gashi na kaso mana abubuwa, ki ɗauki naki. Ruwa na ne, in ɗauki duk wacce na ga dama a cikin leda biyu, sai kuma ka sauka da naku. Amma da yake ka shirya kilbibi da munafunci irin naku na 'ya'yan zamani, sai ka bawa matarka a ƙasa, ka bata nata. Shine ka hau mana ka zo kake gaya ma wai naku ne ƙarami, wannan babba. Wani kake wa daɗin baki, ka manta ni na haife ka ba kai ka haife ni.
In ba wai ba ta ne ba. Na fito na taho ne, ina shigowa sai na ganta. Ta na ganta fito za ta aiki yarinya, sai na ce yarinya ta shiga min da jaka. Sai na ɗauki leda ɗaya, ƙaramar ledar rabi ce, sai na ce ga wannan ni da ke ne da yarinya za mu yi amfani da shi. Na ce amma wannan zan kai wa Umma ne. Shi ne fa na shigo Umma.
Sai ka bata jakar. Ai ba allura ta tsitsira maka da yasa zaka ɗauka ka bata kazan ba. Balle ka ce zafi ne ishe ka.
Wallahi Umma wannan ce babba. Wallahi wannan ce babba Umma. Allah. Ki ji na miki rantsuwa.
To abin da ban gani ba.
To
ai in faɗin da a ce gaskiya ka shirya wai kuma za kai.
Umma bara in je in ɗauko wancan.
Baba ni ba maiya bace. Kai ka san tun kan ka zo duniya nake cin kaza.
Na sani.
Kaza kala kala.
Ki haƙuri.
Ba wacce ban ci ba, zafi abubuwa tun ba a san zaka zo duniya ba haka yanzu. To dan ban ci wannan ba kuma sai me?
Bara in je in ɗauko wancan.
A'a, ni ban ce ba. Ni ban ce ba. Ka sana bakin duniya ban san me ta barbara kazan nan ba.
Ba abin da
Ka je can ku ita ce kai da ta magance.
Bara in kawo.
Kai dai ka tafi da wannan, ka je can ku haɗa.
Bara in je in ɗauko.
Na ce ba na so.
Sai kin fara ci ma sannan zan ci.
Ba na so, ka bar shi kawai. Ka ɗauki wannan ɗin ka tafi da shi, ka je can ku haɗa ku ci. Ni na ya ba na so.
Ki haƙuri.
Ka da aka zo ka samu a baka. Ko ka kama wancan ba na so.
Yanzu Balarabe, tsakani da Allah, yaron nan ɗan gidan Malam Garba, saboda ina a daidaita sahu da a daidaita sahunka. Ina bai kawo maka facis ba, ka je ka tijara ɗan mutane a ciki, ina da mutuwa zai ji ko da tijara ka. Kuma sannan da mutane a gurin nan yanzu baka jin tsoron bakin mutane, kana kallo yadda mutanen nan mutane kowa yanzu ya tubure abu son barka ba za su yi dan kowa ba sai nasu, in ba kaddara ce ta kawo kansu ba, ba su santa ba sai ta zo kansu, sun dinga Allah tsine Allah wadda kenan.
Umma, a duniya a rayuwa in dai na samu albarkarki ta ishe ni, amma al'umman mu ni ina ta tasu ne bakin su ni in me zai mun. Mutanen kirki fa duk sun tafi, yanzu ne aka me ya rage? Yanzu dan mutumin yau ya ma baki, mutane sun saba da giba, sun saba da fasikanci, dan sun maka baki mai bakinsa zai ma? Ba abin da bakinsa zai mun. Haƙƙina ne fa, haƙƙina fa aka ce.
To ai
yanzu inda na su na je na ci fa, aka zo aka kawo miki koke na,
To yanzu Balarabe, abin da nake duba maka cewa abin duniya kususun ne fana'u, fararre ne ƙararre. Idan aka gama zaman makokin nan a cikin kwanciyar hankali sai ka zo ka karɓi, sai ka tambayi kuɗin ka, ba zan hana ka ka tambaya ba.
Su mutane kwanciyar hankali ya musu ne yanzu? Baya musu. Inda kwanciyar hankali ya wa mutane da ba mu kawo yanzu ba. Mutane sai ka nuna musu cewa kana da zafi. Sanyi baya wa al'ummanmu. Eh?
To amma sai ka tausaya masa cewa ne ya yi rashi ne, ka yi haƙuri. Ban ce ka karɓa ba fa, ban ce ka karɓa hakkinka ba. Na san ka Balarabe wurin kuɗi, na san ka, amma dai sai ka cira mai kafa dai. Aka gama zaman makokin nan sai ka je ka karɓa abin ka, menene? Amma yanzu ba za a ga cewa shi ne fa bai kawo maka balance ba. Cewa za a yi ai baka ma damu da mutuwar da uban nashi ya mutu baka saurara masa ba, kuma ina ƙarƙashin ka tunda abin ka yana hannunka, ina hannunsa, ai ƙarƙashin ka yake. Ko? A dinga dai yin haƙuri.
Ba matsala, zan duba zan gani. Zan duba zan gani.
To
Amma ki rinka toshe kunnenki da surutun mutane.
To shi.
Ni dai bana son ki mun ki fushi. Kar wani abu wani ya zo ya gaya miki wani abu ki fushi da ni.
A'a, ba fushi. To ai ni
Tashin hankali na ni a ce iyayena sun yi fushi da ni.
Yawwa Balarabe, tsakanina da kai sai san barka, Allah ya maka albarka.
Saboda idan dai iyayenka suka yi fushi da kai, Allah ta'ala ma fushi ike da kai.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma mala'ikun rahama ba sa tare da mutumin da iyayensa suke fushi da shi. In na samu albarka ku ba ruwana, mutane su tsine min mana. To dama ni menene?
To
Dan an tsine min ba komai.
To To dama
Me ni to? In an tsine min to dama can wai ni din in an kallon a haka gani me ni to da? Dan adam ba a bakin komai ike ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ah, Balarabe wajen kuɗi. Wajen kuɗi ba ka da dama. Allah ya sauwaƙe. Ni ma ina samu dai in je in masa gaisuwan nan, in je in kore in sha da ƙarari. Ha! Balarabe da kuɗi.
To Amira, ba zan yarda ki mai mun da gida kamar gidan mai ba. Wallahi ba zan yarda da wannan tsarin ba. Nan ni da kika gani ba zai wani ƙyale ki kawai kowa da kare da doki kowa ya zo zance gurin ki a tarin mun a ƙofar gida, a jingina a ƙofar gida. Ana ta jiran wannan ya gama wancan ya zo. Ba zai yiwu ba. Kuma bari in sanar da ke, karatu na ajiye yanzu shine abin da zaki yi, shine aikin ki a gidan nan. Baki da wani aiki sai karatu. Don haka dole ne a tsaya yanzu a yi karatu domin shine ra'ayina. Ba zance ba.
Yanzu malam, yarinya ta zama budurwa ne ya mu ringa sa ta a gaba ne muna kallon ta? Ai ba zai yi ba mu sa ta a gaba mu ringa kallon ta. Dole ta fita. In dai tunda kaga ta fita tana kula samarin, ai sun haɗu ne sun fahimci juna. Haba malam, ya za a yi ka ringa yarinya nan fa ba karama bace ba Amira.
Ai shiru ne tun da kine mana faɗa mu biyu ni da ita. Yanzu ke ni ba da tsari? Ni ban da tsarin da zan tsara a cikin gidana da 'ya'yana. Ke ce zaki tsara mu?
Ni ban isa in tsara maka ba.
A tsari na yadda ike. Idan saurayi ya ganta sai ya neme ni, ni shari'a nake bi. In yayi min ma sai na yarda da shi yayi min ma zan bashi dama ya zo. In ban yarda da shi ba, ba abin da zai sa in bashi a ƙofar gida.
To ai tunda har ka ga an zo ƙofar gidan naka, ai sun haɗu sun fahimci juna. In ba su fahimci juna ba, ta yaya za ta kwatanto musu gidansu? Ai ba za ta kwatanto gidansu ba, haba malam dan Allah.
To yanzu tsari na za a bi ko naki? Wanne za mu yi daga ciki?
Allah ba ku haƙuri.
A'a, ai ba abun ban haƙuri sai ki ce tsarin ki zan bi. Tunda ke ce mai gidan ko?
A'a, Kai ne shugaban gidan, amma kuma ni ce mataimakiyar.
To ina magana kina magana. To shikenan, mataimaki sai an bashi dama yake yin abin da ki bari in baki dama. Ha?
Dan Allah baba ka haƙuri, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Yawwa Amira, haka nake son magana. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Miki albarka.
Amin.
Masha Allah. Tashi ki je ciki tukuna za mu yi magana. Kin ga? Kin ga idan ina magana da yarinyar nan kina shiga, to fa wata ƙofa kike budawa ta idan mijinta ina magana ta dinga magana. Kina koya mata abin arziki ne ko na tsiya? To.
To kai haƙuri.
Eh na haƙura, amma dole ne in nuna miki kuskure. Me yasa ban miki faɗan a gabanta ba? Ai dan kar ta fahimci wani abu ne amma raina ya ɓaci. Yaya in ne mata faɗa? Yaya ina faɗar abin da ya kamata nan fa majalisa ta ce. Majalisa ta ce nan kuma ni ne shugaban majalisar, ya kamata a ce sai shugaban majalisa ya gama maganganu sannan mataimakinsa yi. A kin fahimce ni?
To ba komai, na haƙura, amma kar ki kuma.
In Allah ya yarda, Allah ya huci zuciya.
Ya na ganki haka lafiya?
Kuɗin school fees aka ce sai na biya, shine aka koro ni daga makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk haƙurin da mahaifinku ya je ba su, ba su haƙura ba?
Sun ma yi fa ƙoƙari, 'yan ajinmu duka kowa ya biya, ni kaɗai ce ban biya ba, a haka ma a takure nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wadda ta janyo miki wannan masifar da fata'in da ake ciki yanzu irin uwarki mai kashin tsiya, mai kashin bala'i. Tun da aka auro uwar nan taki ta sa kafa ta shigo gidan nan, shikenan tsiya ya sauka a gidan. Kaɗan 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 gida ya watsi, gida lalacewa ake yi, arziki ya tafi. A ce ɗa ƙwaya ɗaya, a ce kuma a makaɗin makaranta ya gagara, ai kaga ƙarshen ka ta da bala'i ya sauka, ƙarshen tsiya kenan. A gidan nan haka muke zaune wa kan arziki ko ta ina ya wadata, a cikin rufin asirin mu muke tun da ɗan nan ya taso. A cikin kwanciyar hankali da rufin asirin muke da arzikin mu, amma tun da yarinyar nan ta sako kafa cikin gidan nan, shikenan tsiya ta faru. Komai ya lalace, komai ya watse. Ɗa ƙwaya ɗaya ga kenan, wai kuɗin makaranta ya gagara. To shikenan ta faru ta ƙare. To an wa mai dami ɗaya sata. Makarantar nan ina ga shikenan ma ba za a sake zuwan ta ba ta kuɗin. Ta gwamnati za a mai da ke. Yanda ƴaƴan kowa yake zuwa makarantar gwamnati, ke ma haka za ki je, dan baki fi su ba. Baki fi su ba, can za a mai da ke. Ki ma sa a ranki kuma zai zo ya same ni Haruna a gidan nan. In ji. Kike cewa me?
Ni ban ce komai ba.
Makaranta ce dai ta kuɗi ba za a koma ba. Na ce ta gwamnati za a koma. In kuma akwai wanda ya isa gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki shiga ciki, bari in ɗibo ruwa in zo.
Haba Yahuza, wannan wace rayuwa ce wannan Yahuza ka ɗaukar wa kanka? Daga rasuwar mahaifinku ko sati ɗaya ba a yi ba, duk ka lalace, jibi shigarka. Yanzu dan Allah dan Annabi, a matsayinka na ɗan musulmi, fitsari ya kama ka a bainar jama'a, dan Allah dan Annabi, yanzu ta ina zaka rufe tsaraicinka? A haka zaka yi fitsarin? Ai wani sai ya ɗauka baka rabu da mahaifinka lafiya ba, irin wannan kace-kace da kai a rayuwa, ba wanka, ba wanki, ba sallah, ba salati, duk ka lalace.
To kai Bala, haka na da bakin da za ka yi mun magana? Gashi yanzu ina na kusa cinye a ɗaya sahuna, ka ƙwace ka saka ni cikin halin wazaburati. Ina yaro maraya ne ni, ba ni da yadda zan. Sannan kai yanzu haka tare ni a tit a hanya ka zo ka gaya mun magana. Ai kai ba dan halal ba ne Bala. Yanzu ana cikin wannan rayuwar kaka na kan yi kaka za a yi na indomi ma wahala ikiyo mutane. Na kusa cinye a ɗaya sahun nan, ina zuci zuci duk wani hidindimuna da zan yi na gama ɗora raina akan a ɗaya sahun nan, ka zo ka ƙwace, sannan har kai ka zo ka tare ni ka gaya mun magana. Bala, ai kai ba dan halak ba ne wallahi.
Ka kuma maimaita.
Wallahi na gaya kai ba dan halak ba ne.
Ka kuma maimaita wannan kalmar magana.
An gaya ma Bala, me kai saka yi mun Bala?
Ka san kwa wannan
Wallahi na gaya ma Bala, ka saka nuwar zaburati, gashi yanzu komai ta kama zan iya yi dan in rayu. Wallahi Bala, komai sai na iya yanzu dan in rayu.
Dan ka rayu.
Wallahi komai ta kama yanzu sai na yi Bala dan in rayu Bala.
Dan ka rayu Sai ka bar Allah ma.
Eh wallahi. A wannan kuma ai an dawo hurumin Ubangiji. In ana
To ai ka ce komai za ka yi. To kaga ko duk abin da za ka yi na rashin gaskiya, ai ka bar Allah. Haka kake gayan kuma kake zabura ta kake gayan ni ba dan halal ba ne.
Wallahi Bala, kai ba dan halal ba ne. Dan da dan halal ne kai ba za a kwacen dan sau ba. Abin nan na kusa cinyewa, ka ban in karasa in biya ka haƙin ka.
To dan ubanka ne ni? Na ce dan ubanka ne ni? In ka ce ba dan halal ba ne ni, wallahi sai ka ma nuna mun ubana. Sai ka nuna ubana wallahi.
Bala Bala, wallahi kai ba dan halal ba ne Bala. In dan halal ne kai me yasa ka daina nuna da hannu Bala.
Haka rantse? Yanzu ni kake duba kake gaya ba dan halal ba ne?
An gaya ma Bala, ai darajar ka a ido na daman abin da nake gara a dan sau.
Kana so in gaya duniya waye kai?
Ka gaya ma duniya kai zan gaya waye, ga nan duniya ma ta fara gaya ma waye kai, ka fara zaluntar marayu. Waye ma ba za ka zalunta ba? Ai kai ka nuna duniya halinka kai ba dan halak ba ne. To mun gama lafiya da kai ne?
To zan gaya mutanen Aisami waye kai.
Ka gaya musu. Yanzu ba gashi ka tozarta ni ba, ka kwacen dan sau. Yanzu kalmar nan da na gaya ma komai ta kama in yi dan in rayu. Ka san wani irin hali zan shiga, walau in ɗau bindiga, walau in riƙa tare mutane da wuƙaƙe in yi ƙwace, walau in faɗa harkar daba. Kai yanzu ba za ka taimaki rayuwa ta ba Bala.
Da daba, da bariki, da ɗaukar bindiga, Da kidnapping. Dan Allah dan Annabi, in dai baka yi ba, kai ba dan halal ba ne. Tun da kake a tarihin rayuwar duniya, ka taba ganin dan iska ya daɗe? Dan iska baya dadewa. Sai ka gama duk wannan iskancin naka, kuma lokaci kana da kankanin lokaci, sannan ka zo kai rayuwar da baka inganta rayuwarka ba, baka ci gaba da rayuwa a duniya ba, ka firgita al'umma, ka tayewa da addini hankali, ƙarshen ka ba zai kyau ba ai.
To in kai yanzu haka za ka faɗa, tun da ya kwacen ɗan sau baka rabu da iyayenka lafiya ba.
Ni kenan.
Eh, na gaya ma Bala, waye kai?
To ko ban rabu da su lafiya ba, inda ina da kuɗi ai ba komai. Kuɗi sai su zama mun gata.
To me kuɗi baka rabu da iyayenka lafiya ba?
Ma rashin mutunci.
Bala.
Ma rashin mutunci, na rantse da Allah zan kifar da kai, zan zuban ma da hakora. In ban sare ka ba shege nake. In ban yanke ka da wuka ba, in burma ma wuka a ciki.
Bala. Bala.
Kai.
Na rantse da Allah Bala, zan ma ganganci fa Qur'ani.
Kai mun. Kai ai bara aka kaka.
Bala. Zan Wallahi har gidanka Allah ka Bala.
Bara aka kaka.
Bara aka kaka.
Bara aka kaka. Ka rantse da girman Allah kai ba almajiri ba ne.
Almajiri ne ni Bala. Amma kuma ni halaccin da ka ƙi min.
Kai wa matan malamin ku wani abu.
Na ɗebo mata ruwa dai a botiki.
Zaka wa rashin kunya.
Bala, Bala ka bari.
Hannu sai na mabanna.
Yanzu dai
In ban ya fita maka ƙarfi a tumbin ka ba shege nake. In ban
Ashe tsoro ne ma da kai yanzu.
Sai ne ma rashin
Bala ka daina duka na. Akwai zaman ka wallahi na ebo ma kwali za ka gane ka ƙwace dan sahun nan. Abinda ka siyar wallahi ka amayar da shi.
Za ka ga me zan ma ni ma.
Azzalumi.
Sai ka koma ƙauyen.
Wallahi.
Ka zama ɗan gari.
Wala ni a ƙauye nake.
Ka zama ɗan gari. Za ka koma gari.
Wasu ma daga Jigawa suke zuwa a ce musu ɗan abun nan ne.
To ai me da Jigawa da Kano duk ɗaya ne. Kai waye san garin kuma? Na gaya ma da Jigawa da nan duk ɗaya ne.
Ai za ka gani Bala.
Kai waye san garin
Allahumma ya hade ka Bala.
Shashashan banza. Shashashan banza. Ka ma ɓata min lokaci ma zan yi harka, ni ban san me yasa ma ni na tsaya ma ina sauraron ka ba wallahi tallahi. Ha?
Baka isa ka ce zaka sake mai da wannan yarinya makaranta ta kuɗi ba. Sai dai ka mai da ita ta gwamnati. Kuma wannan umarni nake bayarwa da doka, ba wai ina cewa wai shawara nake nema a gurinka ba.
Mama, ban ita magana ke ba, amma su kansu makarantar ba su yi adalci ba. Sai na tashi da kafa ta farin har makarantar nan. Na nuna musu situation ɗin da nake ciki, amma ni nemi alfarma akan su ba ni ɗan ƙanƙanin lokaci su yi haƙuri, zan zo in ba su wannan kuɗin. Amma still duk da haka ba su ga wannan muhimmancin zuwan da na yi na ba su haƙuri ba, sai su ƙara koro ta.
To tsaya ka ji, tunda ba su ga mutuncinka da haƙurin da ka ba su ba, suka koro maka ƴa. Kuma ka san wannan rashin mutuncin da yake bibiya ka har makaranta ba sa ganin mutuncin ka ko ina, wannan baka kadara fa da ka auro ne. Baƙin jininta da bala'inta da farar ƙafarta shine yake shafa ka. Tun da ta sa ƙafa ta shigo gidan nan shike na gida ya lalace, ya wargaje, dubi yadda gida ya dawo.
Mama, dan Allah dan Annabi, irin wannan magana ringa yin ta ƙasa ƙasa. Ko ba komai ita ma haifarta akai kamar yadda nake ɗanki. Yanzu in ta ji wannan maganar mama ba za ta ji daɗi ba.
Dama ba daɗin ma nake so ta ji ba. Ba daɗin nake so ta ji ba, kuma ta ji ɗin. In ta ji sai me? Me za ta yi min? Ba zuwan ta ba ne yasa duk ka baka wannan da haka kake kai kanka, kai basirarka da komai toshe yake kamar wanda aka san mace da haka kake. Me baka mallaka ba, me baka da shi? Tun da ta shigo kafa ta sa kafa ta shigo gidan nan, gidan nan ya lalace. Ko duk kai baka kallo, sai ita kake kallo, haka kake wani kare ta.
Mama, mu ringa duba abin da Ubangiji Allah ya ce ba. Ala hayya ala. Allah shi kaɗai ne tutar mulku mun yasha wahidan ahadu. Kuma kar ki manta da cewa na san da cewa duk abin da zan faɗa ke kika haife ni. Kuma duk abin da kika ce min dole in bi umarninsa. Amma akwai abin da idan Ubangiji Allah ya kaddara dole mu yi haƙuri mu kaddara ta Ubangiji.
To shikenan na ji. Tunda ka kashe min jiki, saboda duk abin da aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to magana ta ƙare. Amma dai bari ka jin gaya maka. Ni ban yadda ka mai da wannan yarinya makarantar kuɗi ba, wannan yarinya. Ka mai da ita ta gwamnati yadda 'ya'yan kowa ike zuwa da bata fi su ba. Kai ma nan taka zaka je, ban yadda ka sake mai da ita ta kuɗi ba, da me zaka ji? Da me zaka ji?
Ki haƙuri.
Da wannan matar taka mara hankali, don ba fasa faɗa zan ba.
Ki haƙuri.
Yawwa.
Ki haƙuri umma.
To. Kawai ka mai da na ji, amma dai ka mai da ita ta gwamnati ba.
Ba matsala umma. Duk abin da kika ce zan yi Allah da ki haƙuri. Allah ya fuci zuciyarki. Ki haƙuri.
Amin. Ubangiji kuma Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya dawo min da kai daidai.
Amin.
Ya sa ka shigo hayyacinka, dan na fuskanci hayyacinka. Sai dai a ta dage da addu'a. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Amin.
Da kir yarinyar nan ba ta gama min da ɗa ba. Dan duk abin da zaka ce a kanta, to sai in ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, to kaga akwai magana. Ba zai taɓa yarda da laifinta. Ni kenan uwar da na haife shi. Ido ya riga ya rufe. Bai ganin komai in ba ita ba. Subhanallah.
Amarya, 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 ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Amarya.
Ango na, ka daina zuga ni. Ni yanzu ba ka sani wallahi. Ka san me?
A'a.
Wallahi wa abin da nake sha'awa sama da su kifi su kumbiya.
Kifi kawai kike sha'awa?
Kifi kawai.
To in dai dan ta kifi ne ko ki kwantar da hankalinki, yanzu yanzu ba tare ɓata lokaci ba za a je a samu miki kifi ko a Madina yake.
Kai kai kai, na gode sosai, shi yasa fa nake son ka.
To ki kwantar da hankalinki ki jira ni.
Kai, ya za ka yi min haka? Ka zo min ruwa a jallo, in ranta maka kuɗi. Yau kwanan mu nawa da yin magana cewa za ka zo ka kawo kuɗi na.
Haba Bala, haba Bala, abun nan fa sati 2 aka yi da kai. Yau gaba ɗaya kwana 2 ban gama cin amarci na ba ka zo ka tayar min da hankali. Haba Bala, ta yaya za ka ci tozarci na? Haba Bala.
Tozarci, ka ji tozarci?
Kai amma ba mutumin arziki ba ne ba.
Na gaya masa.
Ka san mutunci ba, ba yaron arziki ba ne.
Na gode.
Ka zo kai dofala kai gurfa ne. A taimaka ma a kamfani. Aka rufa ma asiri a ba kuɗi. Malam ba mu kuɗin mu.
Da aka bani kuɗi sati nawa na ce zan bayar?
Sati nawa?
Sati nawa na rubuta?
Ina zuwa. Ai ka ji ne ma bayani. Al'ummar mu kenan dama. Kullum aure aure. Kuma a zo a haifi ƴaƴaye a zubar a bola shine matsalar mu. Baka ji yanzu labarin da yake ba mu ba? Sanda ka zo ruwa a jallan baka kuɗin 100,000 ne kuɗi na.
Kai Bala, kuɗin ka 50,000 ne.
Ai ta hayu. Ai ka ci kuɗin ruwa ta hayu. Ka je masallaci a baka.
Allah saurara, a hannun kanin babanku na girma ko a hannun kanin babanku na taso? Gaya masa.
Gaskiya ne wannan.
In kuɗi na ne nake juya su nawa za su zama?
Gaskiya ne.
Wannan 50,000 ɗin da na baka 100,000 kenan.
Kai Bala, ba zan ba da 100,000 ba.
Kai baka da mutunci ne.
50,000 zan bayar kuma sai sati 2 yayi.
A ƙyale in.
Kar ka ganni a cikin manyan kaya, ni ma kwaɓewar zan yi mu da ku.
Kyale shi dan Allah. Na gode. Allah ya saka ma da alkhairi, rayuwa kenan. Al'umman mu kenan. Sun saba haka. Su zo su karɓi kuɗin ka ba su ce sun manta. Ai yana so ya je gidan amaryar ya ji daɗi ko? Hankalinsa ya kwanta ko? Idan ba sai na tayar ma da hankali ba, shege nake ka gaya mar. Idan ba sai na rikita ma lissafi ba, shege nake mu je.
Ka ɗora hannunka aka, ka mutu ka lalace.
Kai dai ka mutu ka lalace, haka za ka ƙare. Haka za ka ƙare.
Amma dan haramun ne kai, wannan ba mutumin arziki ba ne ba.
Juwa ta riga a jikinka, ji.
Ka ce babanka bai taimake ka ba, ƙanin babanka bai taimake ka ba.
Ni ban zo na faɗa ma haka ba. Ban zo na faɗa ma ba.
Kai wallahi tallahi. Duniya ta lalace.
Kai zuba mu abu na ita.
An samu gurbatattun mutane irin ku.
Ai tsiya ta kai tsiya. A ce kai amarya ka sai mata kan kifi. Dan banza. A ce amarya ta ci kan kifi riƙe mun. Wallahi za ka yadda za mu yi da kai. Wallahi tallahi.
Ka zo ka tara mun mutane, ka tara kuɗinka. Ko sati 2 yayi ba zan biya ba. Ko sati 2 yayi ba zan biya ba.
Ba kana son ka zauna lafiya ba?
Ko sati 2 yayi ba zan biya ba.
An yi aure?
Ka tara kuɗinka.
Da ƙara-ƙara. Aure da ƙara-ƙara. A ce aure bashi. Ka ƙyale shi. Wallahi mun ma rayin mutunci. Wallahi, wallahi ina gaya ma ne ma rayin mutunci.
Ke wata ƙawata tun da kika daina zuwa makaranta shikenan kwata-kwata ba a jinki. Gashi 'yan makaranta sai tambaya ta suke yi, ko magana ma a WhatsApp yanzu kin daina.
Ke kin san halin da nake ciki a gidan nan gabaki ɗaya a matsa nake, a matsa, a takura fa. A takura sosai saboda kakanmu ta takura mana, ta takura mana, kawai sai dai a hankali maleji kawai ake yi. Ke ni ba dan ka in sabo ba sai in ce ba mu yi dacen kaka ba.
Subhanallahi.
Ta. Ke dai kawai bari. Yanzu fa kowa ya ban da ita. Haka nan nake zana kawai da ya zan yi. Ke in na faɗa miki abubuwan da suke faruwa a gidan nan sai kin ji tausayi na. Sai kin koka min. In faɗa miki komai da kika sani, komai komai da kike nufi ya tsaya cak.
Kawai dai ina rayuwata ne a gida ina male.
Allah, munafuka. Munafukan yarinya ta koyi halin uwarta. Duk abin da kike faɗa mata da abin da take cewa na ji, ba zan ansa ba. Duk abin da kike faɗa mata da abin da ita take cewa duk ina ji. Wato kin gaji halin munafunci irin na uwarki ko? Ki riƙa kwashe sirrin gidanku kina gaya wa ƙawaye? Har da gidan nan ba a jin daɗi kuntata miki ake? Ke kuma barbaɗaɗɗiya gantalalliya, ki baro gidanku ki zo gidan ƙawa ki zo kina kwasar sirrinta, ki je kina barba. Ita bata iya wannan gantalin ba saboda ba a koya mata ba. Me ya kawo ki?
Ba haka ba ne ba, na zo in ji ne dama lafiya, ana ta tambayar ta a makaranta.
To makaranta an cire ta daga makaranta, ba an cire ta ba ne? An kai ta wata. Can ta sake sabon, ta samu wasu sababbin ƙawaye. Ko kuma ba sai ku shafa mata lafiya ba? Sai an biyo ta dai an zo an ƙara jin kwakwa me take ciki? Saboda da tana gaya muku yanzu shiru ta daina, kun daina ganin ta balle ku ji sabon labari. Shine kika taso ke da yake munafuka ce, ke ce gantalalle cikin su ya makarantar mara kunya, kika biyo ta har gida. To kan ƙara ganin kafarki a gidan nan, kan ki ƙara zuwa.
Amira ce.
Amiro. Fita. In kwaɗa wa bakin ki mari ka same ki.
Kin gani ƙawata
Amira, dan Allah ki yi haƙuri.
Tashi ta tafi.
Ki yi haƙuri dan Allah, kin ji? Za mu yi magana da ke.
Kawo watsatsin ƴan mata.
Ki yi haƙuri.
Ke! In ƙara ganin wannan. Ƙara gani.
Yawa Bala, yawa Bala, yawa Bala. Wait Bala, wait Bala.
Ya aka yi na Zakiya, lafiya?
Wallahi ina cikin matsala Bala.
Allah ya raba mu da matsala, me ya faru?
Wallahi Bala, 5,000 nake so ka ara mun, nan da kwana 2 Ale Sani Gwanki zai saka mun wasu kuɗi, sai in zo in biya ka kuɗinka.
A'a, na Zakiya, ba zan hana ka bashi ba, amma ina da sharaɗi.
Wanne sharaɗi ne Bala? Ni in dai zai zaka ara mun, na yadda da sharaɗin ka, ka kafa mun shi zan bi.
To, da farko idan na baka aron 5,000.
Nan da kwana 2 zan kawo ma 5,000 ɗinka.
To za ka ban 10,000.
Na?
10,000.
Kuɗin ruwa fa kenan. A ni ba na so Allah ya babbaka ni. Allah ya hana cin kuɗin ruwa.
Wa'azi za ka yi mun?
Ba wa'azi zan ma ba, amma ba kyau cin kuɗin ruwa.
To in ka yadda in baka 5,000 ɗin nan ka ban 10,000, in baka yadda ba tawili za ka yi mun, ka je gaba ka je ka nema ko ka tafi banki.
Gaskiya ni ban yadda ba saboda ba zan ci kuɗin ruwa ba. In za ka taimaka Bala, ka taimaka mun, a matsala nake.
Ba ruwana da matsalar ka, in ka yadda za ka ba da 10,000, 5,000 mu rubuta in danka ma. In baka yadda ba ka je Umma ta gaida Asha, ba na son surutu.
Gaskiya ba zan yadda ba Bala, amma ina cikin matsala Bala, da ka taimaka mun.
Ba zan taimaka ma ba, ka je can ka je ka nema. Kuma bakinka ahir, wallahi in na ji surutu kai ka san ni. Wallahi ba ni da daɗi zan
Gaskiya ba zan ci kuɗin ruwa ba Bala.
Kada Allah ya sa ka ci.
Ba zan ci kuɗin ruwa ba.
Kada ka ci kuɗin ruwan. Kuma wallahi ka je ka yaɗa ni, ka je kai mun surutun banza. Wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Ni ba zan ci kuɗin ruwa ba.
Kada ka ci.
Saboda ina tsoron Allah.
To. To. Na ce to dan iya. Aha. Saboda Allah fa.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya zafi zafi?
Alhamdulillah.
To daman wata matsala ce ta Kano wallahi.
To wata matsala ce kuma haka?
To kin san mahaifinmu ne ya Allah ya masa rasuwa. To yanzu kuma a hannun kanin mahaifinmu muke, to shi kuma ba shi da lafiya.
To.
Jikinsa ya tsanani, shine na ce to bari in zo in same ki dan Allah ya wa Bala magana a samu a san yadda za a taimaka mana.
To bari dai ya shigo insha Allah zan sanar da shi. In Allah yadda za a taimaka. Insha Allah zan mai magana. Kaka damu insha Allah.
Allah a taimaka dai a abin nan saboda
A insha Allah kuma ai wannan magana ta marayu ai ko ba komai mutum ai zaka samu lada ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma irin waɗannan abun ai shi yake cewa ka yaro ka dora shi akai. In ka dora shi akan taimako to kai ma ko bayan ranka zaka dinga samun ladan abun.
Sosai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah zan gaya masa.
Dan Allah dai kokarta a taimaka saboda Wallahi muna cikin kanakayi sosai wallahi muna shan wuya.
Insha Allah. To Allah ya shiga cikin lamari.
Amin.
Allah ya shiga cikin lamarin. Allah da zan gaya masa. Kaka damun Allah ya
Amin, nagode.
Rayuwa kenan. Wanda yake bayarwa yanzu kuma ya zo a bashi. To Allah ya ba da, Allah ya ba da yanda za a yi. Allah da zan gaya masa. Yauwa na ce Balarabe, Malam Inuwa ya zo wallahi. Ya zo baka nan na ce masa ka fita. Dama ba wani abu ne ya kawo shi ba. Dan taimakon nan ne da ya saba yi wa yaran ne, yaran dan uwansa da ya rasu. To shine yanzu shi ma kuma yanzu babu abun.
Shine ya zo ya ce dan Allah dan Annabi a taimaka masa a bashi rancen kuɗi da zai samu ya duba yaran nan. Yanzu babu kuɗi hannunsa kamar da.
To, kin san rayuwa yadda take.
Haka ne.
Mutum ne zai zo rimi-rimi ya same ka, ya ce ka taimake shi ko ku yi wata mu'amala da shi. Ba a wanyewa lafiya saboda halin al'ummar mu mun zama wani iri. Shi yasa suka biyo ta wajenki. Sun san cewa duk abin da kika gaya min zan ji a matsayinki na mahaifiyata.
Haka ne.
Ba matsala, akwai tsare-tsare da nake, in sun bi tsari na yadda ya kamata yadda nake yi, zan ba su aro. In ba su bi tsari ba kuma, to gaskiyar magana sai dai a ba su haƙuri.
To yanzu Balarabe, kai da kake taimako don Allah, ina ruwanka da wani tsari? Ko kuwa?
Ba matsala, ki ce su zo.
To shi ke To Allah ya albarka.
kawai sai
Jamila, lafiya kalau.
Lafiya kika taho da sirisinin ranar nan, me ya faru?
Wallahi babu, mama ne duk ta samu a gaba ni da Sumayya, kwata-kwata komai na mata ba ta ganin farina. Yanzu haka makarantar Sumayya mata ce wata ka ta ƙara zuwa makarantar, ni ban san me na mata ba.
Yau me kika yi mata banda masifa? Masifa ce mutane suke ɗora wa kansu yanzu. Uwar miji ta je ta nannage a gida, ta ta kishi da matar ɗanta. Masifar da ta samu al'ummar mu kenan. Kuma wallahi duk barin Allah ne. In banda masifa, kina zaune a gidan miji, ɗanki yana auren yarinya, ai yarki ce. Masifar da ta samu al'ummar mu kenan. Wai uwar miji ta rinka kishi da ɗan ɗanta. Masifar me wannan?
To ma wai meye dalilin da za ta sa a ce wai yarinya a daina kai ta makarantar kuɗi sai dai a kai ta ta gwamnati?
Mama, wai wai da ce min fate wai ina da farin kafa tun da ya auro ni wai ya zama matsiyaci.
Babanta shine mai farar kafa, su ne masu farar kafa, iyayenta. Haka ne man, amma ba ke ba wallahi umma. Ke ki fito mata a mutum ki mata rashin kunya, ki tsinke ta da mari. Na me zai faru? A mutu da liman da na'ibi da mamu kowa halin sai sallace ki. Uwar miji jaraba.
Ina gaya maka kaga babu ruwan ka, je kana ka guri, Allah ya albarka.
Tsabar masifa su zo su zauna, uwar mijin me?
Kin ga? Ina raba ki. Kai ya gaya miki wata magana. Kar ki soma uwarsa uwarsa ce, ki bata girma daidai abin da ta yi dukkan dan kanta. Kin ji ko? Ki nuna tarbiyyar da na baki. Ban baki tarbiyyar ki za ki je ki da ki uwar miji ba, kar ki soma. Ita wannan ba abin da yake damanta. Sai bakin ciki sai kyashi. Ita abin da ɗanta yake da shi shi ya rufe mata ido. Kuma sannan tun ba yau ba, ai ƴar ƙawarta ya so ta so ya aura. Allah bai bai ce ke yake so, ya nace ke yake so, ga inda rabo yake. Saboda matan mutum kabarinsa. Ba yanda za ta yi, Allah ya riga ya haɗa ku da shi, ya kuma rubuta akwai rabo da zuriya tsakaninku, sai dai ido sai kallo. Amma ki yi haƙuri ki rabu da ita, kin ji ko? Insha Allah komai zai zame miki alkhairi, ki yi haƙuri. Kin ji? Zaman aure haƙuri ake yi kuma ba a rama maka. Kar ki biye ta yayanki, kin ji ko? Na dai gaya miki, ki je ku zauna lafiya, ki yi haƙuri ki daina wannan koke-koken kamar matan mamaci. A'a. Ki yi haƙuri, kin ji?
A ni ne. Ni nake sallama, ni nake sallama.
Kai ne dama kayi ko
Kina lafiya ya gida? Ya mutanen gidan naku?
Lafiya ƙalau.
Na kine mun kallon tsabar tsanaki ba ki gane ni ba ne ba?
Ban gane ka ba gaskiya.
Ana dan ganin gifta ki shushuwa ka in zaki wuce. Sai ne ba da ke nake so mu aure da ke, kin gane soyayya kenan.
Gaskiya ne, na ji kuma na gode.
Yawwa, na shiga kenan.
Yanzu gaskiya ni ba aure ne a gabana ba. Karatu nake yi.
To idan baki aure ba me zaki yi? A duk dan sunna ba zaki auren sunna ba. Na fahimci zamanin ya rikice. Yanzu 'ya'yan Nasir na ne ki duniya ake ta haifo mana bayan in sunna ba. Amma an zo miki da maganar sunna, aure, raye sunnan ma'aikin Allah, ki ce ba kya so? To ki je ki sibiro takarda.
Kaga bawan Allah, dan Allah kai sassauta murya ka, za ka zo ƙofar gidanmu kana ɗaga min murya.
To riƙe ki ne ko dafa ki ne? Me na miki? Ko kazafi zaki min? Dama an ce kun haɗu ku uku shaɗan iya zuwa gurin. To ni da ke ne babu shaɗan a gurin sai mu biyu.
Ni na fi kama yadda na tsaya ina sauraron ka, Allah Ubangiji ya baka lafiya.
To ai babu wani abu, za ki ga lafiya, ai gizi lahira ce. In kere na yau zabo na yau za a haɗu. Ai duniya ce. As the not is not, the not condition is permanent. Ai rayuwa ce, kowa da ranarsa. Za ki ga kitimin lintsiya.
Hajiya, akwai wani abu wanda yake tasowa a rayuwa.
To.
Kuma duk abin da ɗan adam yake, Allah yana kallonsa, kuma al'umma suna kallo.
Gaskiya ne.
Ina ji.
Kuma ko ba komai Hajiya, wannan yarinya irin wannan tsangwama da rashin jin daɗi da take yi a cikin gidan nan, ai yarki ce.
Ta nan kuma ka bullo mu?
Ba maganar ta nan na bullo ba Hajiya. Saboda me mutane ne suke maganganu a kai.
Suke cewa me?
To ba za a rasa abin da mutum zai faɗa a bakinsa.
Da aka yi mata me?
Ba ka hana ɗan adam da magana.
An hana ta ci ko sha ko sutura ko tufatuwa, me aka hana ta? Tana zaune lafiya, me aka hana ta? Banda ita da ta kawo mana ƙarshen tsiya ƙashin mandiriɗi cikin gida.
Tsiya kuma Hajiya?
Kwarai kuwa. Tunda a cikin arzikin mu ke da wadatar mu shigo wata gidan komai ya lalace tsiya ce.
Hajiya, wani baya azurta wani kuma wani baya talauta wani. Arziki a hannun Allah ta'ala yake. Ba wani mai ƙashin tsiya ko wani, duk magana ce kawai ta gambari da komai ya ƙaƙabo ya ƙaƙaba, wani ƙashin tsiya wani ƙashin arziki. Allah ne mai azurtawa, ko a ce tauraron ku bai haɗu ba ko ya rabu ko me, duk magana ce.
To.
Kuma duk mutumin da ya dogara da Allah, Hajiya, Allah ya isan ma, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
Gaskiya ne.
Inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. Kamata ta a ce wannan yarinya da take auren ɗanki, ita ma ta zama ƴarki. Zaki so ke ma ƴarki da kika haifa ta je wani gidan a mutunta ta, a riƙe ta, a suturta ta, amma a ce yarinya ba ta da kwanciyar hankali.
To da aka yi mata mai wani ban gane sai maganganu kake, me aka yi mata?
Takurawar da ake mata.
Me aka takura mata?
A faɗa zaki mun?
An yi.
Ɗanki ne ni zaki zauna ke mun faɗa?
Ai kai ma ka san ina da ɗan da daidai yake da kai.
To wannan kuma sai ki wa ɗanki faɗa, ni ɗanki ne? Haihuwa ta ki.
To mari na zaka yi?
To ni ki maran mana.
A
Dan ana gaya miki gaskiya, ana gaya miki Allah, in aka gaya miki Allah kika kiji sai a bi miki ta hanyar shedan. Mun nuna miki shedan.
To hannun da kake nuna mun mari na zaka yi?
To ni ki maran mana.
Yau ga yaro ka zo a cikin gida.
Ke ma ga yarinya yau, yau ga yarinya.
La ilaha illallah.
Yau ga yarinya. Tunda baki ga girman da su me ta ai baki ga girman Allah ba, dan haka billahi azimu duk mutumin da bai ga girman Allah ba ko matsayinsa ya kai na gwamna.
Jama'a Allah ba jama'a kusa ne To ƴar taku ca akai, ƴar uwar taku ca akai zu ane mata mai ake mata.
Takurawar da kike mata.
To saboda abin da yasa na tsane ta saboda kawai ita ma bata da mutunci.
Ke ma ba ku da mutunci.
To shikenan.
Na rantse da Allah Hajiya, barin gaya miki wata magana wadda baki sani ba. Na rantse da Allah ko sarki ne in dai bai ji tsoron Allah ba wallahi ba zan girmama shi ba. Duk matsayin gwamna, kin ga dai gwamna ko shi yake riƙe da state wajen local government 40 da wani abu. Wallahi in yaki Allah sai na nuna mar yatsa. Me za a yi min? Tun daga kan dan majalisa rep, wallahi sanata, wallahi yaki Allah sai na nuna mar yatsa. Me za a yi min? Duniya ce fa.
To yanzu ka gama iskancin da tarjana, to kama hanya ka fita.
Kuna yi wa mutane ki ji tsoron Allah ma, kwana nawa zaki a duniya?
Ko dai yaushe ne ka gama yanzu kai yadda kake tarbiyya ce kai.
Kin zo Kin zo kin zauna. Kin zo kin zauna shirin.
Tarbiyya ce kai da kai.
Sai kin ga abin da aka shiga da shi, abin da aka fita da shi. Kina kishi da ɗanki.
Eh. Ai ni na haifi ɗan nawa, ba wani haifa mun ba.
Ku ne matsala a cikin al'umma yanzu.
To ku tafi da takun mana, ku ɗauke ta mana.
Iyayen miji irin ku kuna da matsala.
To dole sai ta zauna a nan gidan, ku tafi da abarku.
Na rantse da Allah.
Ku tafi da Na ce ku tafi da abarku.
Irin ku iyayen miji a cikin al'umma kuma musamman na gambari kuna da matsala.
Eh, yanzu dai ku ɗauke yadda ta tunda ana takura mata, mai amfani zama ta a gidan? Ta tafi mana gidan.
Ɗanki yayi aure, maimakon ki je can inda zaki zauna.
Ita dai yar tunda ta ga ana takura mata ba ta jin daɗi, dole ne sai ta zauna a gidan.
To an kore ta wata tsiyace ba za ta samu mijin aure ba.
To ku tafi da ita, ka ce a ku Yanzu da ka zo ka sa ta a gaba ku.
Kun zama matsala. Ga girma ya zo miki, kina kusa da kabari, kuma kina kusa da kina son duniya.
Duk abin da zaka ce ka ce ku ja yarku ku tafi.
Kina son duniya.
Sarkin rashin kunya, ja yarku ku tafi. Ka fice mu daga
To ni dai na gode wa Allah ta'ala tunda dai baban mu ba ta shan taba.
Aw, to wa kaga yana sha?
Za ki Ki rantse da girman Qur'ani biki taba shan taba ba.
Kai ne kake sha? Kai ka isa rantse maka, kai waye kai? Kai ka taba ganin na sha?
Oho.
Oho, in ka taba ganin na sha mana.
Na rantse da Allah ki rantse.
Kai ka taba ganin na sha?
Ni da ba zan rantse ba, na san darajar rantsuwa.
To ni ma na san darajar rantsuwa.
Yawwa.
Ni ma na san darajar rantsuwa.
Saboda rantsuwa tana zaizayar da ayyuka na alkhairi rantsuwa.
To ga ta nan kana ta yin ta.
Amma ke ki rantse biki taba yin taba ba.
To kai ka rantse na taba shan taba.
To.
A rantse na taba shan taba.
To shikenan.
Rantse mun ka taba.
Wala ba zan rantse miki ba, tsoron ke nake ji.
Fita.
Ai a nan garin a nan ɗin nan akwai jarumin da fitacce ne, yayi suna, ya ɗaukaka kuma ya samu abun duniya. Babarsa tana shan taba. In ji matsi mana in ban kama sunansa na faɗa ba. In ji matsi man. In ban kama suna na faɗa ba.
Ni dai Fice mu daga gida.
Babar mu ba ta shan taba.
To ni ma haka. Fice mu daga gida. Wanda ko laita ban iya riƙewa ba. Laita wannan ban iya riƙe ta ba. Amma wannan tijarar da zai zo an bato mu yau ni hatta ba ma wallahi in ba dan ya faɗe ta ba. Wallahi ita na manta da ita a duniya. Saboda ban san ta ba. Ai ko akan ƴar uwar ƴar taku zai ƙare. Akan ƴar uwarka zan ƙarar da shi. Mara mutunci. Wanda ba a koya mishi tarbiyya ba.
Ka san Allah ya ce, Annabi ya ce, amma baka da tarbiyya, baka daraja iyayen wasu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi, gaisuwa ga manzon Allah.
Qul huwallahu uku, Allah ka ji gan magabatan mu.
Qul huwallahu kafa uku uku, Allah ka ji gan magabatan mu, Allah ka ji gan wannan gawa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. فاتحة.
A dakata! Kowa ya dakata. Kowa ya dakata. Ba ruwana da mutuwar ta yayi. Kowane mai rai mamaci ne. Amma ba a sallatar gawa ko a je a raka gawa ana bin ta bashi. Ba a yi wa mamaci adalci ba. Kuma kowa ya shaida cewa wannan mamacin ina bin sa bashi tun ba yi da lafiya a asibiti. Ba a ban kuɗi na ba. Ina ta aike, ina ta aike, har sai da aka bari ya cika. To abin da nake so da ku, in za ku yi masa adalci kafin a tafi aje a binne shi, a bani haƙƙina. Yawwa, a bani haƙƙina.
Haba Bala, haba Bala, tun kana asibiti kake bibiyan mu bawan Allah nan bashi da lafiya, kake ta bibiyan mu bashin nan bashin nan, yanzu kuma gashi Allah ta kasance a kansa ya rasu, nan ma kuma ka zo ka ce sai an baka bashin ka. Haba dan Allah, me za ka yi da duniya? Me kuɗi za su yi ma? Haba Bala, haba Bala.
To shi me kuɗin za su yi masa? Ka san haƙƙin kuma mutum ya rasu ya tafi lahira da bashi baya kwanciya fa a kabari ta daɗin rai. Wallahi iya duhun kabari ya ishe shi.
To kai baka da imanin da zaka iya yafe masa saboda girman Allah.
To wallahi ba inda za a tafi da shi ba a sauke min kuɗi na ba.
Jama'a assalamu alaikum, da Allah a dakata a yi haƙuri. Wannan abu dai haƙƙinsa ne. To za a baka haƙƙinka yanzu.
Yaushe?
Nawa ne kuɗin naka ne?
Za a bani ne yanzu kan a tafi da gawar? Buɗe littafi ka gani. Mu gani a shaida a gaban jama'a kar a ce na cuci mamaci. Yawwa, dan da dama zan iya bin sa har can da a ce ba a gaya mun ya mutu ba. Malam buɗa mana littafi. Duba mun ka gani nawa ga wata ne?
18 ga wata ne, 27,000 muka ba su.
To, kuɗi na naira 27,000 ne na mamaci.
Za a baka 27,000.
Ka gaya masa caji, akwai caji. Saboda cajin yayi mana yawa. Banki su mana, gwamnati ta yi mana. POS ma yana cajin sa.
Ku cire har caji.
Rabano. Nawa ne cajin mu?
Duk naira 1,000, naira 150 muke karɓa.
An yadda.
Wai me yake
Ka ku kafirta ni. Billahi lazi duk wanda ya ci mutunci na a nan gun wallahi shari'a ce za su haɗa mu da shi. Haƙƙina ne. Dan ba na son nuku-nuku, ba na son zancen banza. Ba ruwana nan ni akan kuɗi ido na a rufe yake.
Ale Bala.
Ina jin ka.
Kai ya ce an ciyo shi safin da kansa.
Ba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A mutum?
Yau ina ruwan mu? Ba na fi son kuɗi da komai ba a duniya.
Allah ya tsare irin wannan abun naku. Ha ba dan Allah.
Ba shi ya ɗauka. Ya ɗauke sun cika?
Sun fita.
Ina yi ganin.
Ba shi alkabu kayanka.
To yanzu sai ka janye karfan ka tunda an ba kuɗin ka. Ka ba mu waje mu abin da za mu.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Kam, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalu, ina rijalu, ba iya nisa'u ya tsaya.